أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Gudawa ko zawo ta ɓarke a cikin ƙanƙanin lokaci kuma a rasa yadda za a yi a shawo kanta, ko wani abu ka ci ya ɓata maka ciki, ko kuma yanayi ne ya canza kawai ka gama gudawa, ai kwana ɗaya ka yi, kwana biyu kai bata tsaya ba. Ga wani abu a gidanka, ga wani abu a kan matar sarki, da da ido da ta gani. Abu ne a cikin gida wanda ake amfani da shi, shine kawai za ku ɗauka ku yi amfani da shi, illa iyaka. Sunana Shu'aib Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda zai inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah shi datar da mu. Ga masu neman ƙarin bayani za su tuntuɓe mu ƙarfe 11 na safen kowace rana zuwa 4:30 na yamma. Masu son buƙatar magani da muka haɗa kuma za su yi mana text message, za mu ce su kira mu insha Allah. Allah ya datar da mu, ya muna albarka duk inda kuke. Duk wani masoyin wannan gida muna fatan alkhairin Allah ya kai masa. Muna ganin sakonninku, mun gode, mun gode, mun gode. Allah shi bar zumunci. Abin da za a yi amfani da shi idan gudawa ta ɓarke ko kuma zawo, babban mutum ko ƙaramin mutum, mace ko namiji, abu ɗaya ne tal wanda za a yi amfani da shi kuma a kau da wannan gudawar kuma ta tsaya cikin ƙanƙanin lokaci insha Allah. Ga magani nan a gidanmu, wallahi muna ta shan wahala, ga magunguna nan bila adadin. Kuma ko yau abin ya faru, ko yau ka ji maƙocinka ko gidanka wani abu ya faru, ce cikin gidansu ɗauko wannan abin su amfani da shi, gudawa za ta tsaya. Za ku yi mamaki. Wallahi magunguna ga su duk muna tare da su. Kawai da yake rashin sanin mu ne da bincikenmu akan magunguna shi yasa ake ta abubuwa. Kukan miya, kuka ta miya wadda aka daka ta zama gari, ita ce sirrin. Idan babban mutum ne zawo da ki tsayawa, za a samu babban kofi a zuba ruwan sanyi, a ibi kuka cokali ɗaya babba a zuba a juya, ya ɗauka ya sha ko ku ba shi ya sha, shi kenan. Shi kenan. Gudawa kowace iri ce za ta tsaya cikin yarda Allah. Idan yaro ƙarami ne daga shekara 12 abin da ya kai shekara 5, za a ɗibi ƙaramin cokali teaspoon a zuba a ruwa ƙaramin kofi a juya a bashi ya sha, shi kenan za ta tsaya. Yaro na goye wanda yake shan nono yana ta zawo, a ɗibe ta a hannu a sa mishi a baki, a zuba mishi a harshe, a bashi nono ya sha, ya haɗiye, duk zawon da yake zai tsaya. Macen da za ta yaye ko ta yaye yaro yana zawo, a ibi kuka a lasa masa a harshe a bashi ruwa ya sha. Kuka a ɗan dangwalo a lasa mai a harshe a bashi ya sha, za ta tsaya. Shi kenan. Idan ka gwada kin gwada kin gayi, don girman Allah ku sanar da wasu masu gwada. Kar ku manta da subscribe, ku yada wannan channel ɗin cikin al'umma Annabi Muhammad sallallahu domin a ƙaru. Ka yada kai ma kana da naka sakamakon a wajen Allah. Wallahi za ka samu ladar da Allah yake bayarwa, wanda suke binciken suke faɗa, mu ma muke faɗa. Duk za ku yi tarayya cikin wannan idan kuka yi sharing, kuka yi subscribing, aka yada bidiyoyin suka shiga cikin al'umma. Mutane na nan da cututtuka a cikin jikinsu, amma mafi yawa ba a san magunguna ba, kuma ga magunguna a jikinmu. To kar a manta da subscribe da sharing da comment. Sai mu haɗu a wani makon. Ma assalamu.